Waɗanda ake ta kamowa, ana ta bincika, ana ta tatso su, sai ka ga ƙarshe wani in ya zo shi ma abin da zai yi kenan. To ta yaya za a ƙasa ta zauna lafiya idan arzikin ƙasa yana tafiya wajen wasu 'yan tsirari? An turo kuɗi a aiki kun sace, wanda suka tashi naira biliyan 11 da hukumar take zargin gwamnatin jihar Osun ta karkatar da su. Ba shakka wannan dalili ba dalili ne na siyasa ba. Bayani ga hukumar EFCC ga inda waɗannan kuɗaɗen suka shiga. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da rikicin jihar Osun, ko mu ce rikici tsakanin gwamnatin jihar Osun da hukumar EFCC, bayan da hukumar ta daskarar da asusun gwamnatin, ta hana kuɗaɗen su da ke cikin asusun First Bank wato fita, wanda wannan ya janyo cece kuce mai girma, kuma har ta kai ga ƙarshe gwamna Ademola Adeleke ya sanar da ɗaukaka ƙara ga gwamnatin tarayya. Ƙarshe ma dai Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga hukumar EFCC ta buɗe musu asusun bankin su da gaggawa. Wannan batu ne mai matuƙar muhimmanci a Najeriya wanda ya janyo cece kuce mai girma. Kasancewar hakan ya zo a daidai lokacin da za a aiwatar da zaɓe, kowa zai kalli hakan da fuskar da ya ga dama. Wasu za su kalli hakan wani yunƙuri ne na hana gwamnatin jihar yin amfani da kuɗaɗen jihar wajen yin zaɓe, domin galibi 'yan siyasa sukan kwashi kuɗin gwamnati, gwamnati mai ci ta mara wanda ta kawo baya. Idan gwamna yana son ya zarce, da wannan zai yi amfani. Idan wani ya tsaida da kuɗaɗen jiha ake zargi suna kwasa suna yin kamfen kuma suna raba mutane, suna sayan ƙuri'un mutane ranar zaɓe. Wannan yana cikin abin da za a iya kalla daga cikin dalilin suka sa EFCC ta rufe asusun. Daban da za a iya kalla ta fuskar ita gwamnatin jihar Osun cewa ainihin hukumar tana shigo da siyasa ne duba da kasancewar zaɓe don a hana gwamnatin aiwatar da zaɓe yadda ya kamata. Kamar da gwamnatin jihar ta zargi hukumar ta EFCC da rufe asusun nata da wannan manufar. To yan masu kallo, Allah muku rahama, da farko ya kamata mu sani cewa wato hukumar EFCC tana da hujjoji da dalilai waɗanda ta dogara da suna rufe wannan asusu, akasin abin da ita gwamnatin jihar Osun take kirari. Gwamnatin jihar Osun tana kirarin dalili ne na siyasa kawai yasa EFCC ta rufe asusunta. Yayin hukumar EFCC tana da dalilai da manyan tuhume-tuhumen da ta gabatar musu a kai ne ta rufe asusun. Tuhuma ta farko shine batan naira biliyan 11. Naira biliyan 11 waɗanda sun haɗa da kuɗaɗen muhalli, tallafi na musamman da kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke turowa. Kuɗaɗen muhalli, kuɗaɗen da ake warewa na musamman a kowace jiha don magance zaizayar ƙasa, ambaliyar ruwa da sauransu, wanda ko da gada ce ta karye, wanda wannan ya shafi ambaliyar ruwa, ya shafi zaizayar ƙasa, wani titi da ruwa zai lalata, duk za a iya gyara ƙarƙashin wannan kasafin. Sai tallafi na musamman da kuɗaɗen al'umma da kuma abin da ya shafi kuɗaɗen da gwamnatin tarayya take turawa, wanda suka tashi naira biliyan 11 da hukumar take zargin gwamnatin jihar Osun ta karkatar da su. Ba shakka wannan dalili ba dalili ne na siyasa ba. Bayani ga hukumar EFCC ga inda waɗannan kuɗaɗen suka shiga tare da kawo hujjoji sai zai kuɓutar da gwamnatin jihar Osun daga wannan gayyata din a wannan lokacin. Dalili na biyu, wanda tuhuma ta biyu da wato hukumar EFCC take wa gwamnatin jihar Osun shine akwai karkatar da kuɗaɗen jihar ta hanyar yin transfer ta gaggawa zuwa ga wasu asusu, inda ake zargin wasu maƙudan kuɗaɗe an tura zuwa ga wasu kamfanoni na musamman. Tuhuma ta uku, a lokacin da zaɓe ke karatuwa a wannan watan na August, wanda a 15 ga wata za a zaɓen gwamnan jihar Osun. A wannan watan da muke ce August, yanzu kaga muna nawa ga wata? A taƙaice dai nan da sati 2, muna 6 ga wata. Kaga nan da sati 2 in ka haɗa zai baka 15 ga wata za a yi zaɓen gwamnan jihar Osun, wanda wannan shi ake kira suna off menene ma off cycle election, wato zaɓe ne da ake yi ba a kan lokacin zaɓen gwamnoni ba, don mun saba cewa ana zaɓen gwamnoni ne tare da zaɓen shugaban ƙasa, wanda shine zaɓen duka faɗin Najeriya. Da akwai wasu jihohi guda takwas da suke off cycle election. Waɗannan jihohin sun haɗa da ita kanta jihar Osun. Ga baki ɗayansu in ka ɗauke jihar Kogi, duka bakwai ɗin suna kudancin Najeriya ne, sai jihar Kogi ita ce a North Central, a arewa ta tsakiya, wacce ita ma tana yin wannan tsarin na off cycle election, wanda wannan tsarin zaɓe abu ne sananne a doka. An ba da dama ga wato dukkan jihar da aka sami matsala ta shari'a. Misali, a ƙa'ida tenuwar gwamna tana farawa ne daga lokacin da aka rantsar da shi, ba daga lokacin da aka aiwatar da zaɓe ba. Da yawa kan samu jihohin da za a yi zaɓe sai kuma maguɗi ya shigo, sai shari'a ta shigo. Gwamnan da aka ayyana a matsayin wanda ya ci zai ɗauka shekara ɗaya ko watanni ko shekara 2 ko wasu watanni yana aiwatar da mulki, bayan kuma an ta zuwa kotu, ƙarshe mai ƙara ya nasara.
Sai a ƙwace mulki daga hannunsa a ba wanda yake ƙara. To kaga in an tashi lissafi, za a fara lissafin tenuwarsa ne, wa'adinsa zai fara daga lokacin da aka rantsar da shi, ba daga lokacin da aka rantsar da wancan ba. Wancan nashi ya tafi a banza, sai zamanto an ɓata wa jihar lokaci. To wannan yana cikin dalilan da suke sa wato zaɓen wata jihar ya fita daga lokacin da aka sani na sauran zaɓuɓɓuka. Duka ma jihohin wannan shine dalili. Waɗannan dalilan na shari'a su suke janyowa. Misali, in ka ɗauko jihar Kogi ɗin, akwai zaɓen 2008 wanda shi ma shari'a ce ta kai ga lokacin ya sauya, saboda wanda aka rantsar daga baya aka zo aka shari'a, wanda ya ƙara ya ci, sai kuma ya kasance an rantsar da shi, shi ma shi wancan rantsuwarsa ta tafi a haka, sai lissafi ya fara da kansa. To wannan shi ke janyowa ake off cycle elections, wato zaɓuɓɓuka ba a lokacin zaɓe na bai ɗaya na ƙasa ba. To jihar Osun a yanzu za a yi wannan zaɓen na gwamna ne a watan 15 ga watan August, wato nan da sati 2 masu zuwa. To a daidai wannan lokacin EFCC ta lura a bincikenta ana ta fitar da kuɗaɗe daga asusun gwamnatin ba bisa ƙa'ida ko su dalilai da za su sa a fitar da kuɗaɗen ba. To hakan ce ta sa dandanan hukumar EFCC ta ziyarci ita wannan jiha, inda ta zauna da babban akawunta na jihar da sauran jami'ai na wato hukumar kuɗi ta jihar, inda ta yi musu tambayoyi game da waɗannan kuɗaɗe da ake fitarwa. Ina aka fitar da su, zuwa ga aka fitar da su, mai aka yi da su, ina shaidu, wato payment voucher na waɗannan kuɗaɗe da aka fitar. Sun buƙaci a ba su waɗannan shaidu domin tabbatar da cewa gwamnatin bata fitar da kuɗaɗen ba bisa ka'ida ba. Sannan sun buƙaci approval, inda aka tura kuɗaɗen gashi sun yi approving kuɗaɗen aiki kaza ne aka fitar, ko siyayya kaza ga jiha kaza da jihar mu kaza da sauransu. A taƙaice dai, hukumar EFCC tana buƙatar cikakkun bayanai da suka shafi voucher da approval na waɗannan kuɗaɗe da aka fitar. To wannan dalili wala Allah bai samu ba, domin da ya samu, wala Allah za su kare kansu cewa ga abin da muka yi da waɗannan kuɗaɗe. Yayin da EFCC bata gamsu da hujjojin da aka kawo mata ba, ko ba a kawo mata hujjojin da ta buƙata ba, dandanan sai ta umarci First Bank, bankin First Bank ya garkame asusun gwamnatin jihar. To hakan ce ta sa gwamnati, wato First Bank ya rufe musu asusu. Bayan rufe asusun, gwamnatin jihar ta shiga damuwa. Ta shiga damuwa, dan me za a rufe mata asusu, wanda hakan na nufin an daskarar da asusun, babu damar cire kuɗi daga ciki. Hukumar EFCC ta haka ne a cewarta domin ta gudanar da cikakken bincike kan waɗancan kuɗaɗe da ake tuhumar wato jihar da karkatarwa, da kuma kuɗaɗen da ake zargin za ta fitar ko take fitarwa domin yin amfani da su wajen ta ci zaɓe. To yan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, gwamna Ademola Adeleke dandanan ya ɗaukaka ƙara ga gwamnatin tarayya, babban gwamnatin tarayya, kan wannan batu, inda ya ce hukumar EFCC ta rufe musu asusu ne ba bisa ka'ida ba. Ta rufe ne ba bisa ka'ida ba, domin a ka'ida EFCC za ta rufe ne da umarnin kotu a cewarsa. Sai dai ita ma EFCC tana da nata sashen da ta dogara da shi na wato dalili akan za ta rufe wannan asusu ba tare da ta tuntuɓi kotu ɗin ba. To wannan ne abin da za su kara a kotu da an je kotu akan batun. Za su faɗi dalili na cewa ga dalilin sa muka rufe ba tare da umarnin kotu ba, yayin da ita kuma wato gwamnatin jiha za ta bi kadin wannan dalili na ita wato hukumar EFCC. To da ƙarshe dai sanarwa ta fito cewa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi umarni da a buɗe musu asusunsu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, wannan rikici ne da ya shafi gwamnati ya kuma shafi tattalin arzikin ƙasa. Hakikanin gaskiya, sace kuɗaɗen jiha waɗanda ake tura talakawa a yi musu aiki ya nema yake zama ado ga gwamnoni a ƙasar nan. Duk halin da muke tsinta kanmu na matsin rayuwa, rashin ayyuka, kaje ka ga tituna a faffashe, makarantu a lalace, duk sharrin gwamnoni ne. Idan sun karɓi kuɗaɗen, ba sa yin ayyukan da suka kamata. Ana zargin yadda suke karkatar da waɗannan kuɗaɗen wajen siyan manyan kadarori. Kuma abin takaici, ba sa ɗaukar darasi game da ainihin wato ‘'yan uwansu da suka yi gwamnatin da ta gabata, waɗanda ake ta kamowa, ana ta bincika, ana ta tatso su. Sai ka ga ƙarshe wani in ya zo shi ma abin da zai yi kenan. To ta yaya za a yi ƙasa ta zauna lafiya idan arzikin ƙasa yana tafiya wajen wasu 'yan tsirari? An turo kuɗi a aiki, kun sace. Kun an tara kuɗi a asusun gwamnati, kun kwashe domin biyan buƙatunku, ko dai biyan buƙatunku na siyasa, ko biyan buƙatunku na cika aljihunku da kuɗi. To kaga kenan ƙasa ba za ta taɓa zama lafiya ba. To amma me yasa gwamnatin tarayya ta ba da umarni da a buɗe ba tare da an jira hukuncin kotu ba? Domin abin da ya kamata gwamnatin tarayya ta yi, tunda an je sun je sun kai ƙarar hukumar EFCC, to ana buƙatar zama na shari'a tsakanin hukumar EFCC da ita gwamnatin jihar. Wala Allah gwamnatin tarayya ta ba da umarni da a buɗe asusun ne saboda ayyukan jihar za su tsaya, saboda kuɗaɗen su a rufe suke. Idan jiha kuɗaɗe ba sa fita, kaga ayyuka za su tsaya. Wannan wani ceto ne na gaggawa wanda gwamnatin tarayya ɗin ta, wanda matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka ba na ji zai hana EFCC ta ci gaba da bincikenta. Sai dai wala Allah wannan umarnin da gwamnatin tarayya ta ba da na a buɗe musu asusu zai haɗa da kuma ba wa EFCC dama ta sa ido akan fitar da kuɗaɗen.
Idan har gwamnatin jihar Osun ta cire kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, kaga EFCC ta ƙara samun wasu hujjojin da za ta ƙara kama su a kotu. Domin gashi bayan shugaban ƙasa ba da umarnin a buɗe musu asusu, gashi sun fitar da kuɗin. To ina payment voucher na waɗannan kuɗaɗe da aka fitar? Me aka yi da su? Ina aka yi da su? Wannan shine abin da EFCC za ta ƙara sa ido ɗoriya akan abin da ya faru na baya. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa a jihar Osun. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana ƙasar mu, ya ba mu shugabanni na gari, ya kare mu daga azzaluman shugabanni waɗanda suke sace tattalin arzikin ƙasa, suke jefa ƙasa a mawuyancin hali. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.